Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddara ta kashi na 95 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Kafin la'asar ta gama haɗa lafiyayyen fried rice ɗinta da zobo drink, ta soya kaji ta yi farfesu da pepper chicken da shi. Duk ta jera abincin a dining, ta koma ta tsaftace kicin ɗin kamar ba ta yi komai a ciki ba, ya dawo fes-fes. Sama ta wuce ɗakinta ta shiga wanka. Da alwalarta ta fito, sai da ta yi sallah sannan ta fiddo da kayan da za ta sa. Ta ɗau kusan minti 30 tana shirya. Ta saka wasu 'yan ubansun English wears masu ɗaukan hankali. Ko'ina na jikinta wani sassanyen ƙamshi ke tashi, ta yi fakin gashinta da ribbon. Gaba ɗaya dai ta dawo kamar wata sarauniya, ta yi kyau sosai. Buɗe gate ta ji an yi, ta ƙarasa window tana kallon waje. Ya ga Abu Turab ne ya shigo da motarsa. Sauka ta downstairs, ta tafi bakin ƙofa ta tsaya tana murna. Ta laɓe a gefe ɗaya har ya buɗe ƙofar. Wani ƙara ta da nufin bashi tsoro, ya jawo ta jikinsa yana kallon ta daga sama har ƙasa yana murmushi. Bata fuska ta yi ƙasa da murya ya ce, "Jirgi bai bani tsoro ba sai matata." Dariya ta ta ɓoye fuskar ta jikinsa, a hankali ta ce, "Welcome, my man." Ya lumshe ido ya buɗe ya shafa bayanta yana ƙare mata kallo. Ya ce, "Gaskiya kin yi kyau." Sai kuma ya ƙanƙame ta ya ce, "Wallahi na yi missing ɗinki sosai. Hajja bata kyauta min ba." Amsar jakar hannunsa ta yi tana murmushi ta ce, "Ni ma na yi missing ɗinka. Abinci ko wanka?" Ya girgiza kai ya ce, "Sallah." Ta ce, "To mu je." Sai da ya sallah sannan ya wanka bayan ta haɗa masa ruwan wankan a bedroom ɗin shi. Kafin ya fito ta ciro masa kayan da zai sa, sannan ta sauka downstairs ta ɗauko girkin da ta yi zuwa falonsa. Za ta shiga bedroom bayan ta gama hayowa da abincin suka kusa cin karo. Sai ta ga ko kayan da ta ciro masa ma bai sa ba sai short. Ɗaukan ta yi kamar baby zuwa gadon ɗakin. Ta maraice masa ta ce, "Diya, ga abinci can fa." Bai ba ta damar ƙarasa ba ya dinga ce mata ya yi missing ɗinta sosai kamar yadda ya tara mata gajiya ita ma da ya kan masa. Bai taɓa tunanin akwai sanda Jidda za ta sake da shi haka ba, balle har ta maida masa martani. Bayan ya dawo daga magariba ta zuba masa abincin da ta girka masa, yana kallon ta ta gefen ido ya ce, "Ke dai faɗi gaskiya baby, wannan abincin daga gidan Ummi kika taho da shi ko?" Murmushi ta ta ce, Ai wannan ma da na taɓa zuba ma colleagues ɗinka da daɗewa ka kusa cinyewa baka sani ba. Shi ma dai ai daga gidan Ummi na kawo." Jawo ta ya jikinsa ya matse ta ya buɗe idonsa ya ce, "Ni za ki ma sharri?" Dariya ta ta ce, "Kai fa ka fara min sharri ai." Ya lumshe ido yana murmushi yana shafa dogon gashin ta ya ce, "Gaskiya dai kin iya girki sosai. Na samu ba ƙaramar burgewa ne ba. Tun daga wannan ranar da kika zuba ma abokan aiki na abinci na dangana na san haka. Kawai dai ina gwada ki ne, shi yasa bana yaban ki a wannan lokacin." Tana murmushi ta ce, "Saboda ni 'yar ƙauye ce ko?" Ya ɗago kanta ya ce, "Daga sanda na raba ki da hayi kika bar wannan ƙauyancin naki. Ban taɓa tunanin za ki fahimci abubuwa ki koyi abubuwa lokaci ɗaya ba Jidda, kina da saurin koyo. A iya zamanmu na farko na ban taɓa yi miki wani gyara akan abubuwan da na koya miki ba." Ita dai murmushi kawai take ta yi ƙasa da murya ya ce, "Tun daga sannan kika fara burge ni." Ta ɗan saci kallonsa ta ce, "Ashe ina burge ka?" Shi kam ya kasa ma daina dariya sai kuma ya riƙe kansa ya ce, "Sosai Jidda, in dai na barki a gida na tafi aiki ba ni da sukuni gaba ɗaya a sama sai na dawo gidan nan. Na tsani na ganki cikin baƙin ciki, hakan na karya min da zuciya." Ta kwantar da kanta kan kafaɗar shi ta ce, "Kawai da ya so nake."
Kawai dai so na ne ba ka yi a lokacin ko? Jin ya yi shiru ta ɗaga kai ta kalle shi, kallonta ta ga yana yi babu ko ƙiftawa. Sai kuma ya kai bakinsa kunnenta, murya can ƙasa ya ce, "Nakan yi sha'awar ki a lokacin." Ta ɗan buɗe ido tana kallon shi ta ce, "Wani iri?" Ya lumshe ido yana shafa gashinta. "Irin wannan, amma dai kawai da sai nake daurewa." Ita dai murmushi kawai take ganin ya ƙi daina abin da yake yi mata. Ƙafa ta turo baki ta yi tana kallon shi, tuni ta ga idanuwansa sun canja, ta maraice ta ce, "Ni wallahi na gaji, ko fa abinci ban ci ba. Wannan fresh rice ɗin dai sai wajen ƙarfe 11 na dare aka ci." Abu Turab ne ya fara tafiya sama bayan ya wanke baki ya kwanta saboda ya gaji sosai. Ta gama wanke duk abubuwan da suka fata. Ta sa turaren wuta ta jira ya yi a falo, sannan ta kashe komai ta wuce sama. Bedroom ɗinta ta tafi ta sake wanka ta wanke baki, sannan ta saka kayan baccinta ta kashe wutar ɗakin ta kwanta, nan da nan bacci ya ɗauke ta. Can wajen ƙarfe 2 Abu Turab ya koma ɗakinta ya kwanta saboda ba zai iya bacci ba tare da ita ba. Haka rayuwarsu ya ci gaba da gudana cike da so da ƙauna kamar su mai da junansu ciki. In dai yana gari ba ta da sauran sukuni, har ma ta saba da ƙwarzabanta da yake, ya kuma yi programming ɗinta yadda yake, ya maida ta irinsa, shi ya sa ba ta wani wahala ko gajiya da shi. Kusan inda Abu Turab ya tafi wajen aiki takan shiga gidan su Hajiya Fatima har ma ta yini. Hajiya Dada kuwa duk bayan kwana 2 ko ita bata kira ta ba ita za ta kira ta. Don Abu Turab ya siya mata irin wayar da ya siya mata wanda Anisa ta haɗe da kayan ɗaki ta dagargaza. Haka sauran uncles ɗinta da aunties ɗinta duk suna gaisawa a family group da aka saka ta a ciki. Yanzu tana jin ita wata ce, ko ba komai yanzu tana da waɗanda za ta nuna ta ce ai waɗannan dangina ne na jini. Kowa a family ji yake da ita. Sau da yawa idan Alhaji Ishaq ya shigo Kaduna komai ya kawo masu Kalisa sai ya raba daidai da Jidda ya ba da a kai mata. Hakan na yi ma Jidda daɗi sosai. Jinsa take kamar mahaifinta na gaskiya. An sai kuwa ta kusa sati 3 yanzu a Gombe wajen Hajiya Dada. Yau duk da ta san Abu Turab na hanya sai duk ta kasa tashi ta yi abin da ya kamata a gidan gaba ɗaya. Wani kasala take ji tun da ya tafi ya bar ta. Da ta yunƙura za ta yi aiki sai ta ji ta kasa, sai dai ta koma ta kwanta. Ga shi gaba ɗaya ba ta jin daɗin bakinta, abincin babu daɗi. Ko a waya kuma ba ta sanar masa yadda take ji ba. Ganin dai ya kusa shigowa ta miƙe da ƙyar ta yi ƙarfin halin shiga banɗaki ta haɗa ruwan wanka ta yi wanka, sannan ta fito ta saka turare sama-sama ta shirya. Kwanciya ta koma ta don ta ga alamar fa ba za ta iya tafuka komai a gidan ba. Tana jin shigowar motarsa bayan la'asar ta daure ta ƙara miƙewa ta sauko downstairs. Daidai nan ya shigo falon, ƙarasawa ta yi ta shige jikinsa kamar yadda ta saba inda ya dawo. Riƙe numfashinta ta yi saboda wani hautsine mata ciki da ƙamshin turarensa ya yi. Ta sa hannu ta rufe bakinta da hancinta. Da mamaki yake kallon ta ya ce, "Baby, me ya faru?" Ta fara masa alamar amai na taho mata. Da sauri ya ja ta zuwa bathroom da ke falon. Ganin yadda take aman ne ya ce, "Wayyo Allah baby, dama baki da lafiya ne?" Ta kasa bashi amsa sai sauke numfashi take. Fitowa ya da ita daga ban ɗakin. Ko minti 5 ba su ƙara a gidan ba ya tafi da ita asibiti. Tunda suka shigo Anisa da ke zaune a reception ɗin ta dinga rurrufe fuskarta tana kallon su ƙasa-ƙasa. Shi kan ko lura da ita bai yi ba. Haka Jidda da ke ta fama da kanta. Bayan an duba Jidda Abu Turab ya kasa ɓoye farin cikinsa. Bayan likitan ya sanar masa tana ɗauke da ciki na sati 3. A cikin mutane haka bai wani kula da kowa ba, ya rungume ta yana kissing ɗinta saboda farin ciki. Kasa daurewa ya daga ƙarshe rungume ta gama ofis ɗin likitan ya dinga sa mata albarka. Bayan kusan minti 30 suka fito harabar asibitin yana riƙe da hannunta da 'yan magungunan da aka bata Saboda amai da kasalar da take ji. A hankali yake tafiya da ita don bai son komai a wannan lokacin da zai takura ta. Don ma cikin mutane ne da ɗaukar abarsa zai yi ba za ta taka ƙasa ba. Tun shigowarsa asibitin da minti 10 aka sallama Anisa, amma ta kasa tafiya, ta zauna ƙarƙashin bishiya a harabar asibitin tana jiran ta ga fitowarsu. Tana ganin sun nufi mota ta miƙe a hankali ta nufe su. Da farko Abu Turab bai ma gane ta ba sai da ya sake kallon ta da kyau, ta ɗan yi murmushi ta ce, "Good evening, Captain." Sosai gaban Jidda ya faɗi, ta juya tana kallon ta. Yana buɗe ma Jidda backseat ya ce, "Evening Anisa, ya kike? Lokaci mai tsayi." Ta ce, "Alhamdulillah." Jidda ta shiga motar, Anisa na kallon ta ta ce, "Kwana da yawa Hajiya Jidda." Jidda ta ce, "Alhamdulillah." Rufe motar Abu Turab ya yi, sai dai sai kallon su take cikin gilas. Ya buɗe driver seat ya ce, "To ya aka yi Anisa?" Ta ce, "No, dama gaisuwa ne." Ya ce, "To na gode. Ba ki da lafiya ne kika zo ganin likita?" Ta ce, "Eh." Hannu ya sa aljihu ya ciro kuɗi masu yawa ya ce, "Ok, ki karɓi wannan." Ta dinga kallon kuɗin amma ta ƙi amsa. Sai ta daga kai ta kalle shi, hawaye cike a idonta ta ce, "Kawai dai ina son na roƙi yafiyarka ne." Ya ce, "Ai na yafe miki tun a baya, na yafe miki kuma da zuciya ɗaya. Me yake damun ki kika zo gun likita?" Ta ce, "Zazzaɓi nake." Ya ce, "To Allah ya sauƙe, Allah ya ƙara lafiya, zan tafi yanzu." Kai kawai ta gyaɗa masa, ya buɗe front seat ya shiga ya tada motar suka bar asibitin. Ta madubi yake kallon Jidda da ya ga yadda ta wani haɗe rai ya ƙasa da murya ya ce, "Baby." Ko kallonsa ba ta yi ba ta kau da kanta. Haka dai suka tafi har suka koma gida, bai sake kiran sunanta ba. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Watanni suna shuɗewa, haka ma shekaru. Bayan shekaru 2. A cikin waɗannan shekaru 2 da suka wuce, Jidda ta samu ƙaruwa inda ta haifi ‘yarta kyakkyawa mai kama da ita. Ta ci sunanta Jidda, inda ake ce mata Little Jidda, wato aka sa mata sunan maman Abu Turab. Kai ta kalle ta, ta ɗau plate ɗin kankanar ta ajiye a gabanta ta ce, "Ina ji babarmu." An sai ta ƙasa da murya ta ce, "Shekarun baya da daɗewa akwai wata aminiyar mahaifiyarki ana ce mata Sadiya. Babarki ta ce min tun bata yi aure ba take tare da Sadiya, asali ma uwar Sadiya ta san kakarki sosai, ina jin kamar sun yi ƙawance. To a da dai Sadiya ta auri wani mai rufin asiri a unguwar Sunusi. Don lokacin da mahaifiyarki ma ta rasu, wallahi zuwan Sadiya uku tana son ta ɗauke ki ta riƙe ki, amma duk na hana. A zuwan ƙarshe ma ba ta daɗin rai ta bar gidana ba. Na ce kada ta sake damun gida. To wannan dalilin ne yasa har yau ba ta sake waiwayo inda muke ba. To a lokacin har gidanta na sani a can unguwar Sunusi don mun je sau uku da babarki tana da rai. Yanzu dai ban san ko tana nan har yanzu ba. Ni na san ko kaɗan ne Sadiya ba za ta rasa sanin wani abu akan mahaifiyarki ko kakarki ba. Zai iya yiwuwa ita babar Sadiya sun taɓa wani hira da kakarki ta faɗa mata wani abu game da asalinsu. Shi ne nake so ki yi ma mijinki magana ko za mu je gidan Sadiya." Jidda da ke ta sauraron ta ta ce, "To babar musu, zan musu magana, zan masa magana insha Allah." An sai ta ce, "To masha Allah." Zaunawa Jidda ta yi don dama a durƙushe take a ɗakin. An sai ta ce, "A'a, tashi ki tafi gun mijinki, ai dare ya yi kuma haka." Jidda ta ce, "Zan jira idan kin gama in kai plate ɗin kicin." An sai ta ce, "Zan kai da kaina. Ki tashi ki tafi, sai da safe." Jidda ta yi mata sai da safe sannan ta miƙe ta fita. Ta yan nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin, wanda kuma shi ne ƙarshen labarin nan mai suna Ƙaddarata, labarin Jiddatul Kairi. Muna godiya da goyon baya da kuke ba mu a koda yaushe. Sannan kuma labarin da muka yi ce za mu kawo muku, mun fara kawo muku shi a tashar mu ta Abba Apex Pond TV, wato labarin Gimbiya Sailuba na marubuciya Afrabai. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Mun gode sosai.
Da fatan kun fara jin daɗin labarin.